Na yi mamakin yadda mutane idan su ya rufe kawai suke zagin malamai da zarar sun yi magana.
A daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba. Duk wanda ya ɗauki nauyin al'umma ta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'umma ta ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, Allah ka kuntata masa.
Lallai wannan bidiyon da Malam Aminu Daurawa ya yi to ya jawo masa zagi, domin wasu mutanen da suke jin Hausa suna bi comment section suna rubutu na banza da na wofi. Wannan bidiyon da Malam Aminu Daurawa ya fa gabaki ɗaya yayi ne akan 'yan arewacin Najeriya da kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya kan matsin rayuwar da ake ciki, har yake bada misali akan cewar shugaban ƙasar Burkina Faso yaro ne ƙarami ya zo ya kwaci ƙasar, kuma baya ga haka a halin yanzu suna nan suna liberation, ma'ana suna farin ciki. Ya kawo musu ci gaba, ya kawo musu aikin yi, ga sauye-sauyen abubuwa da suke ƙara samu ci gaba a ƙasar Burkina Faso. Ni da ku da mai kallo babu wanda bai tabbatar da wannan abun ba, domin ni da nake karantowa ko kuma ce muku nake bincikawa ina iya tabbatar muku da cewa a ƙasar Burkina Faso a halin yanzu suna da ƙarfin soji fiye da lissafinsu na baya sama da shekara 10. Ba iya wannan ba, ƙasar Burkina Faso ana iya ƙirƙirar mota mai amfani da electric charge. Banda wannan, a ƙasar Burkina Faso karatu kyauta ne, asibiti haihuwa kyauta ne. Duk waɗannan abubuwa fa hanyoyi ne na ci gaba. Mu jingina waɗannan maganganun ma, yanzu tituna ake musu, domin duk inda birni ya kai birni zaka ga akwai makarantu, akwai asibitoci, akwai kamfanonuwa, akwai tituna da dai sauransu. Ka gaya mu waɗannan abubuwan da na lissafo maka wanda shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore bai yi ba. Dukkanin ku yawancin ku masu ilimi ne, kuma na iya zuwa ku karanta ku ga abubuwan da ake wallafa a media. Amma yau saboda rashin kishin kanmu, saboda malami daga ƙasar Hausa ya fito ya yi magana akan matsin rayuwa da ake ciki, yana ta faɗi kuma har ya danganta abin da ilimin addini, yake cewa akwai addu'a kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya takura al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi ma ya roƙa Allah ya takura masa ya kuma matsa masa. Wannan dalilin ya sa shi Sheikh Aminu Daurawa bayan ya ji wannan kalaman, ko kuma in ce muku ya zo kan wannan gabar, ya fara hawaye da kuka. Tunda kake ka taba ganin Sheikh Aminu Daurawa ya yi kuka dan yana wa'azi, amma akan wannan yayi mutane ku fito kuna faɗin irin waɗannan maganganun. Gashi na surutan banza da na wofi, wai malam yana neman appointment ne. Appointment din me yake nema? Wani ma har da wani mention din wai wani dan wasan Hausa Aminu Saira, wai ga sabon fim. Look at, yanzu ne na tabbatar da wannan dan comment section din da ya faɗi wata magana yake cewa wallahi wani jahilcin sai a Najeriya. Mutum zai zo yana faɗa akan ku kuna zagin sa. Ani ana ganin gani nake mutum in dai har yana yin magana akan ku domin ku samu lafiya ko kuma ci gaba ko makamancin haka, kamata ku kwarara masa gwiwa kuma ku goyi bayan sa, ko da mutumin nan ba addinin ku ɗaya ba ko kuma ba kabilar ku ɗaya ba. But instead of that shine gwara ku zo ku riƙa zagin malamai kuna faɗin maganganun banza da na wofi a comment section. To wallahi wannan abun kunya ne kuma kai da irin masu wannan halin. Kuma ku sani irin waɗannan abubuwan da kuke yi shine yasa kuke rasa 'yan gwagwarmaya waɗanda za su tsaya su faɗa su miƙa saƙonsu ko da ba za su je da kansu ba. 'Yan gwagwarmayan da suke yin gwagwarmaya saboda ku, ku kuma tukuicin ku a gare su shine zagi, cin mutunci da dai sauransu. Wannan wani irin abun kunya ne. Yanzu da Malam Sheikh Aminu Daurawa bai yi magana akan wannan ba, za a ce ai munafiki ne, ai an bashi kuɗi, ai kaza kaza, ai yana tare da gwamnati, ai kaza kaza. To yanzu yayi, ga kuma abin da ya biyo baya.